Sunana Musa Gambo Hamisu Ɗanzaki, shugaban Kwankwasiya na jihar Kano.
To sai ga shi an wayi gari da ganin wani mai amfani da kafafen sada zumunta da kuma ikirarin cewa yana yaƙi da ita wato haƙƙin mutane, ya yi wani bayani dangane da cewa Kwankwasiya ba ta da wani manufa. Me za ka iya cewa?
Alhamdulillah, da farko dai ni abin da nake so in magana, kin yi wata magana da nake so in fara da kanta. Kin ce wai wani mai magana da kare haƙƙin mutane. To duk wanda ya san Ɗan Bello ko ya san wane ne shi a harkar midiya da yake yi a kafafen sadarwa da muke da su, ba wai mutum ne mai amfani da wata dama da yake ta kare haƙƙin al'umma ba. Mutane ne da suke yin amfani, na farko dai popularity yake nema. Sannan na biyu yana yi ne domin ya samu followers, sana'a ma mai da abin nasa. Wannan harka da yake ta media da komai da komai, kamar yadda kuka sani, abubuwa ne da mutane suke neman trending da sana'a. To kuma ita harkar siyasa ta Najeriya, duk wanda ya sani cewa a Najeriya, harkar siyasar Najeriya, kusan in kana so kaga kayi suna ko kayi wata daraja a gurin 'yan adawa ko ka samu wata kima da za a dinga kula ka ko ana jan ka, to ba ka samun wannan kima da daraja sai ka taɓa Kwankwasiya ko ka taɓa madugun Kwankwasiya. Wannan yake gaya ya nuna maka cewa mai gidanmu, babanmu, jagoranmu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi kaɗai ne ɗan siyasa ɗaya tilo a faɗin Najeriya wanda kullum al'umma da talakawa suke bibiyarsa, suke tare da shi 100%. Wannan ta saka yawancin al'umma, ko in ce yawancin waɗanda ba talaka ne a gabansu ba, ba ci gaba ne a tattare da su ba, suke adawa da wannan. So idan suka gani su irin waɗannan sai su ɗauki hayar wasu mutane ta ya za a ɓata image ko wata kima ta mai girma jagoranmu da kuma ita aƙidar mu ta Kwankwasiya, wanda babu wanda ya isa ya yi wannan abu, saboda shi kafin Allah ne, Allah ne kafa shi. Kuma mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda kowa ya sani, ba shi da wani buri face ga ɗan talaka ya zama wani.
Kuna zargin shi Ɗan Bello ya haɗa kai da wasu kenan daban domin musguna ita wannan jam'iyyar ta?
Ai na gaya miki abubuwa guda biyu. Na farko, trending yake nema. Sana'a ce abin nasa, media da yake hawa ke maganganu, sana'a yake, saboda yana samun followers, ana masa like, yana samun wasu abubuwa. Sannan kuma kwana-kwanan nan idan kuka bibiye shi, ya je ya kai wani ɗan siyasa ziyara ma a ɓoye, wanda muna da wannan labarin da ya je ga wani ɗan siyasa wanda yana cikin adamu. So ni babban abin da zan mai da hankali a kai, masa martani a kai, shine abu guda biyu. Ita da yake cewa juyi juyi hali baya yiwuwa na kowane irin abu ne a ƙarƙashin mutum ɗaya. Shi yaro ne shi ƙarami, amma ya je ya ƙara bibiyar ya tarihin duniya yake.
Shi wa kenan?
Shi Ɗan Bello da yake wa magana, ya tarihin duniya yake. Ije ya tambayi waye ya kawo ya jagoranci juyin juya hali da aka yi na wannan ɗin duniya na biyu. Ya je dubi wannan. Sannan ba ma wannan ba, idan ka dubi addinin Musulunci ga baki ɗayansa, a Musulunci an ce kada ku yi wata tafiya, mutum biyu su yi tafiya ba tare da jagora ba. A Musulunci ko ku biyu za ku yi tafiya, ya kamata ku samar da jagora guda ɗaya, wanda duk abin da za a yi, za a yi da muryar wannan jagoran ne. Mu kuma a Kwankwasiya mun yadda da jagoranci irin na mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba na rantsuwa abu, amma wallahi duk wanda ya bi mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai taɓa da na sani ba. Sannan manufa da ya ce Kwankwasiya ba ta da manufa, din Najeriya, ko in ce miki a yanzu duk duniya, ba wata ɗariƙar siyasa da ake da ita wacce take da manufa irin Kwankwasiya. Babban manufarmu guda ɗaya tal wacce kullum mai girma jagora yake magana a kanta shine ya za a yi ɗan talaka, mutumin da ba ɗan kowa ba, ya zama wani. Shine burin mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shine kuma manufa ta Kwankwasiya, ya za a yi ɗan talaka ya zama wani.
Idan kika duba wasu mutanen, su kullum so suke a dinga abubuwa na capitalism. Kullum ɗan mai kuɗi shine mai ɗan kuɗi, mai kuɗi, ɗan talaka kuma ya zama mai a cikin talauci. Shi kuma mai girma jagora, manufar mu ta Kwankwasiya ba haka ba ne ba. Ya za a yi ɗan da ba ɗan kowa ba ya zama wani? Wannan manufa ce mai kyau, kuma akwai misalai da yawa a jihar Kano da aka samu irin wannan. Idan kuka duba, za ku ga lokacin da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso i dawo a shekara ta 2011, tun kafin a shekara ta 2011 ma, lokacin da ya mulkin sa a 99 zuwa 2003 da ya yi, ni na gama secondary school a 2002. A lokacin bayan mun gama secondary school, muna zaune aka dinga kiran mu ana ba mu JAMB kyauta kyauta, form ɗin JAMB. Muka je muka karɓi JAMB, muka yi registration na JAMB, muka rubuta JAMB, muka ci, muka samu admission. Wannan manufa ce mai kyau, aƙida ce ta Kwankwasiya. Da ya dawo a 2023, za a 2011 da ya dawo, ya ɗauki ɗan talaka a cikin irin manufa ta Kwankwasiya, ya dinga fitar da su ƙasashen waje, domin wani mutum daga cikin mutanen da aka ɗauka akwai wanda bai taɓa zuwa ko airport ba, amma an ɗauke shi an kai shi waje, wanda yana cikin manufar Kwankwasiya. Shi ne mutum ɗaya gwamna na farko a Najeriya da federal government take kallar aiki ta koyi da shi. In ba manufa bace ta kawo nan, me zai sa wata federal government ta koyi da shi? Kyakkyawar manufarsa da yake da ita. I kawo ciyarwa a primary school, manufa ce mai kyau, saboda me? Ya lura cewa ɗan talaka wani yana baro gidansu ma bai ci abinci ba, ita ho makaranta, sai ce to a dinga samar da abinci ga 'ya'yan talakawa ga primary school duka. Duk wanda yake na a 2011 ya gani. Izo ina ba da uniform kyauta. Mai girma jagora yana zaune wani lokaci ya duba ya ce, kai, 'ya'yan talakawa da yawa ana samun matsala ta aure, wasu ba su da aure, wasu ba su da kaza. Me yake haifar da wannan rashin auren? Wasu ta iyayen ba su da kuɗin ma da su kayan su 'ya'yan su kayan ɗaki. Wasu sai ya tsiro da auren zawarawa. Wannan auren zawarawa da ya a jihar Kano, ba wai fa kawai iya zawarawan ake aure ba, ana duba har 'ya'yan talakawa waɗanda ba su mallaki komai ba, su da su siyo. Yanzu a jihar Kano ana zaki gani a baya lokacin da Ganduje ya shekara 8 da bai taɓa yin auren zawara ba, akwai matar da muka yi magana da ita sau 8 ana sa 'yarta, ana sa mata ranar yin aure babu kaya, ana ɗagawa. A na 8 ne suka same ni suka yi min magana. Da suka yi magana ce su bari babansu mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai share musu hawaye. Kuma aka yi magana da shi, aka je aka yi mata kayan ɗaki, wanda duk yana ɗaya daga cikin manufofinsa. So idan ka duba program, wai mutum ya zo yana gaya maka wai Kwankwasiya ba ta da manufa, wani abu ne mutum da yake faɗa don molanka. Kuma kamar abin da na gaya muku, ba za ka musu a siyasance a jihar Kano ko a Najeriya, mutane ba sa samun daraja da kima sai sun taɓa Kwankwasiya. Wannan shine kawai, yana so ne ya samu followers, ya wani abu, shine ya zo yake taɓa Kwankwasiya don ya ƙara samun wani kima da daraja. So wannan ba wani abu ne ba sabo, kowa ya riga ya sani. Ba shi kaɗai ba, iyayen gidan nasu ma duk da abin da suke ci shine ya za su yi su ga cewa sun taɓa Kwankwasiya. Wanda kuma Kwankwasiya kafin Allah ce. Duk mutumin da ya sani yanzu a siyasance a Najeriya, a arewa a Najeriya, ba mutumin da ya rage mana musa a gaba irin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi kaɗai ne ɗan siyasa ɗaya tilo da yake kishin al'ummar talakawa, yake kishin al'ummar Najeriya. Ba za ka gano mai girma jagora da damuwa a tattare da shi ba sai ka taɓa ko an yi wani abu da ya taɓa talaka. Yanzu tun da ake a Najeriya, kin taɓa ganin wani mutum da aka taɓa wani ɗan arewa ko ɗan Kano ko ɗan Katsina ko ɗan wani abu a kudancin Najeriya ya je ya tashi ya magana? Ba sai mai girma jagora ba. Shine kana taɓa ɗan arewa, kana yin abin da ba daidai ba, zai tashi kafa da kafa ya je wannan domin nema wa wannan mutumin yanci. Duk wannan ba manufa ce mai kyau ba? So ina kira ga al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, wannan maganganu da wannan yaro ya fito yana yi, maganganu ne ba da ba su da tsari. Magana ce da yake yi ta molanka, wanda kuma ya yi wannan magana ne domin biyan buƙatar kansa, domin samun trending, kamar abin da na faɗa, Da kuma ya zai ga yana samun wani source of income a social media idan ya a dinga bin sa, ana masa liking, ana posting. So wannan shine kawai, ba wani abu ne ba. Amma duk mutumin da ya sani, Kwankwasiya tsari ne da muke da shi mai manufa, kuma jagoranmu na Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.